Ko kuma ranar sallah babba, ko kuma mutum kullum ya dinga yin azumi. حدثني يحيى عن مالك عن محمد بن يحيى بن حبان عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن صيام يومين، يوم الفطر ويوم الأضحى. حدثني يحيى زنتد المالك يا كبو daga Imam al-Mazhabi an Muhammad ibn Yahya ya karbo daga Muhammad dan Yahya dan Habban, shi kuma ya karbo daga Malam A'raj, an Abi Huraira ya karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yace hakika maza Allah tsira da musu tabbata gare shi na ha yayi hani an siyami yaumaini akan ayi azumi na kwanaki guda biyu, yawmin fitr ranar karamar sallah, wa yawmin adha da ranar babbar sallah. Wa'annan ranaku kamar yadda ya gabata jiya cewa ranaku ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su saboda su zamanto rana ta musamman a tare da su. Rana ce wacce zaka ce Allah ya ware wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su zamanto ranaku na musamman saboda bayyana farin ciki da kuma samun walwala. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne mutum yayi azumi ranar sallah karama ko ranar sallah babba. Ko da mutum yana azumi na kafara ta Ramadana ko kuma kafara ta zihari, kowane irin azumi mutum yake in ran sallah tai to ya aje, saboda haramun ne mutum yayi azumi a wannan ranar, maimakon lada zunubi mutum zai samu. Wasu mutane rashin fahimtar maksadi na taro yakan sa su ce a musulunci babu wani taro sai na ran babbar sallah ko ranar sallah karama. A'a, wannan rashin fahimtar makasudin taro ne a musulunci. Wa'annan ranaku guda biyu manzo Allah sallama ya yi tambaya kafin ya kafa su, ya samu mutanen Ausu da Khazaraju suna taro sau biyu a shekara. Ranar da dama Ausu da Khazaraju mutane ne waɗanda suke yaƙar juna. A zuwan maza Allah sallama sai ya zama sun samu jituwa, sun zama abu ɗaya. To amma duk da haka sai ran da Ausu suka samu nasara akan Khazaraju, to wannan ranar sai su yi taro, a yi shagali, a yi kiɗa, a yi kirari, a ce yau ne suwa ne suka kwashi kashinsu a hannu, yau ne aka yi musu fata-fata, ran da aka yi wani kaza. Su ma idan wani ya dawo wani lokaci ya dawo sai su kuma wa'ancan sai su kafa tasu rana. Manzo Allah ya ce to wa'annan ranakun naku, yawm Khazraj da yawm Ausu, inna Allah qad abdalakum bihima khairan minkuma, Eid al-Adha wa Eid al-Fitr, Eid al-Fitr wa Eid al-Adha. Manzo Allah ya ce kada ku sake irin wannan taron da kuke yi, domin wannan zai warware tifka ta musulunci. Saboda haka Allah ya canja muku da wa'annan ranaku guda biyu. To wannan ba wai ya nuna cewa idin musulmi ranar sallah babba ba ne kawai da ranar sallah karama. A'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mutane dama wajen shirya tarurruka daban-daban, amma ya ba da condition. Taron da za a yi ya zamanto ba saban Allah za a yi ba. Muddin ba saban Allah za a yi ba a taro, to ya halitta a shirya taro. Saboda haka musulunci yana ganin kafin ya baiwa taro hukunci to sai an gaya masa me ake a taron. Wannan shine musulunci zai bada hukunci na taron. A rashin matsan karar da Allah. A ala sabilil misali, akwai ranar babbar sallah, akwai ranar maulidi. Wannan za ka iya cewa rana ce ta idi a musulmi, tunda ma'anar idi shine Wani abin da ba za a sake tunawa da shi ba sai a wannan rana. Saboda haka taron idi ya halitta a musulunci, taro na 'yan difenda ya halitta a musulunci.
Na'am.
Na'am. وحدثني عن مالك أنه سمع أهل العلم يقولون لا بأس بصيام الدهر إذا أفطر الأيام التي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيامها، وهي أيام منى ويوم الأضحى ويوم الفطر فيما بلغنا. قال: وذلك أحب ما سمعت إلي في ذلك.
نعم.
وحدثني عن مالك يا هذا التدري عن مالك يا كقول إمام المذهبي أنه سمع أهل العلم شياجي واتو أهل العلم ما علمي يقولون سنة شوى لا بأس باب ليس بصيام الدهر، wato mutum ya dinga azumi kullum kullum.
Na'am.
Wannan siyamu dahari ya wuce siyamu Dawuda.
Na'am.
Domin siyamu Dawuda shi yana azumi ne yau gobe ya sha.
Na'am.
Wannan shine siyamu Dawuda. Amma siyamu dahari mutum ya zama kullum azumi yake.
Na'am.
Idan afṭara al-ayyama, in dai har mutum zai ci abinci a cikin kwanaki allati naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an siyamiha, wacce manzo Allah ya hana ayi azumin ta.
Na'am.
Wa hiya ayyamun min sune kwanaki na Mina, wa yawmul adha da kuma ranar babbar sallah, wa yawmul fitr da ranar karamar sallah.
Na'am.
Fi ma balagana, wannan shine abin da bayani ya zo mana.
Na'am.
Wa zalika qala Imam al-Mazhab ya ce wa zalika wannan ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalika, shine mafi kyan abin da ya zo man naji dangane da wannan hukuncin.
Na'am.
To wannan shine matuƙar adalci a cikin sha'anin ilimi.
Na'am. Na'am.
Ka ce kaza na sani, saboda ni saboda shi sha'anin karatu alimta shay'an ne wa ghabat anka ashiya'u. Ka san wani abu, wani abu baka san shi ba.
Na'am.
To saboda haka idan mutum ya ce ban sani ba, malamai suke cewa to ya faɗi rabin ilimi.
Na'am.
Haka nan idan ka ba da hukunci ka ce iya abin da ka sani kenan, to wannan ma ka yi adalci.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda su waɗannan bayan Allah suka faɗa. Amma ba don haka ba, akwai hadisi da manzon Allah ya hana mutane su rinka siyamun dahari. Manzon Allah yana cewa la sama man sama dahar, wanda yake azumi na yau da kullum to wannan shirme yake, ba azumi yake ba. Saboda ni wannan bai daidai da abin da musulunci ya ce musulmi yayi ba.
Na'am.
Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yashhadu ad-dinu ahadun illa ghalabahu fa'ughilu fihi bi rizqi, ba wanda zai ce shi sai ya rungumi duk abin da musulunci ya ce zai yi 100% ba ce sai ya rinjaye shi.
Na'am.
Saboda haka in za ku ɗauki abu na addini to ku ɗauki mai sauƙi wanda za ku iya yi yau da kullum. Yanzu ka duba ka ga sallolin nan, da Allah sallah 50 ya ɗora mana tsakanin yini da kwana.
Na'am. Na'am.
Eh, sallah 50 abu ne mai kyau.
Na'am.
Amma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo, Annabi Musa ya ba shi shawara, yace ka je a rage maka.
Na'am.
Na jarraba mutane banu Isra'ila ba su iya ba, sallah biyu aka ɗora musu, daga sallar fitowar rana sai sallar faduwar rana, su kaɗai aka ɗora musu, amma gwagwagwan da dinga yi da mutanen nan ba sa iya yin ta.
Na'am.
Balantana sallah 50. Allah ya rage wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallah biyar.
Na'am.
Yana kuma a sake ragewa.
Na'am.
Ya je a rage, a rage, a rage, a rage har ta zama sallah biyar.
Na'am.
Annabi Musa yake koma wajen Ubangiji a rage maka sallar nan, Annabi Muhammad ta yi wa al'umma ka yawa. Yace Annabi Musa ba zan iya ba, ina jin kunyar Allah. Ubangiji yake Annabi Muhammad me yake faruwa ne da kai da waye? Yace ai Ubangiji ne da Annabi Musa ne. Me yake faruwa? Na ji kuna tantauna. Yace eh, ka ji abin da yace Ubangiji.
Na'am.
To ni kuma ina jin nauyin. Yace to shikenan je ka. Abinda muka yi alƙawari na cewa in mutum yayi sallah biyar ɗin nan, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i, to mun ba shi ladan sallah 50.
Na'am. Na'am.
To kaga wannan ya nuna cewa sha'anin addini Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Duk abin da Allah ya ce a yi to ya san za a iya. Sallah biyar ɗin nan ya san bata gagare mu ba. Azumin watan Ramadan ɗin nan ya san ba zai gagare mu ba. Idan mutum yana da dukiya ya ba da zakka ya san ba zai gagare shi ba. Ah, to Banu Isra'ila nawa ake badawa? Rabi za ka bayar. Eh, rabi za ka bayar. To amma mu aka ce ka kasa 40 ka ba da ɗaya. Sai kaga wannan an san za a iya, sai dai an kiya. To saboda haka musulunci wato babu abin da harkar ilimi take so sai adalci. Kaza na sani sai kai tsayawa kana kenan ka huta. Na'am. Ai mutum ba zai iya ba, zan mu da ba za a iya ba. Na kawo mana hikayar yadda aka yi da Sayyidi Abdullahi ibn Amr bin al-As. Yace annabi da muka zo maganar azumi, ya ce in dinga azumi na Litinin da Alhamis. Nace ina himmata ta faka. Yace to duk wata kai azumi uku. Yace ina himmata ta faka. Yace to shikenan kai azumi yau gobe ka sha. Yace himmata ta faka annabi. Manzo Allah ya ce to ai babu sama da haka. Azumin Annabi Dawud kenan, shine yafi kowa azumi. To saboda haka manzo Allah ya ce la sa man samar dahar. Amma shi kansa da yana wannan da ya je ƙarshen rayuwarsa da yake Allah ya ba shi tsawon rai, sai ce kaga da na ɗauki shawarar nan ta annabi da ta fiye man. Saboda ya tsufa jikin duk ya tsaki, ga mutuwa bata zo ba, ga kuma jiki ya kiya. To shi yasa Allahu anil wisali fi siyami. Wannan nukta za ta bayani akan hana mutum yayi azumin dare da azumin rana. Azumin rana Allah ya dora mana, summa atimmu siyama ila al-layl, a cika azumi zuwa dare. Yawa in dai dare ya zo to shikenan, ko saƙon ɗaya aka samu a cikin cewa dare ya shigo to shikenan sai a buɗe baki. Eh, amma a ce azumi da rana kuma da daddare a cikin abinci a ɗore sai gobe, to wannan musulunci baya son haka. Na rasa a ina mutane suka samu wani nasi na cewa wai da za ka yi azumin kwana uku baka ce baka sha ba yana daidai da kwana 30. Malam Abdulkadir, ku ne masu leƙe-leƙe, ko an taɓa gano nassin? Ni ban taɓa ganin wannan magana ba. Wannan fa abin da ake magana wannan baban kawai ka kai azumi da rana to ka ƙi cin abinci da daddare. Ko da na dare ɗaya Allah ya hana, maza Allah ya hana shi baya halitta. To balantana ka kwana uku. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الوصال، فقالوا يا رسول الله فإنك تواصل، فقال إني لست كهيئتكم إني أطعم وأسقى. حدثني يحيى زدت عن مالك يا كبو daga Imam al-Mazhabi, an Nafi ya karbo daga Nafi, an Abdullah bin Umar ya karbo daga Sayyidi Abdullah dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya ce manzo Allah tsira da musu tabbata gare shi na haya ya hani an yusali ga barin dore ne ko kuma wato wusali. Ba fa qalu suka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, fa innaka fa ai mun ga kai tuwasul kana yin wusali. Fa qala wato sadede sadede ba dore ne ba. Akwai bambanci tsakanin dorere da sadede. To sadede shi aka hana, amma dorere wannan idan larura ta kama sai a yi shi ma shari'a ba ta son sa. Yawa tunda abin da Bahaushe yake cewa ɗoro ɗorere wanda bai yi sahur ba. Yawa to shine, amma tsadede to wannan shine baka ci abinci ba da rana, da daddare ma ka ce ba za ka ci ba. Sai suka ce to ai manzon Allah mun ga kai kana yi. Fa qala sai annabi ya ce inni lastu kai aini ba irin ku ba ne, kira ta da taku ba ɗaya bace. Yawa inni ut'amu, ni ana ciyar da ni, wa usqa, ana shayar da ni. Akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce Abitu fa yut'imuni rabbi wa yasqini. Ni idan na kwanta, ina kwanta, Ubangiji yana ciyar da ni ya shayar da ni. To saboda haka kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba kamar sauran mutane ba ne. Shi magana idan ta ɗauro mutum ya samu training, to abinci ma kwata-kwata a iya daina cinsa. To amma magana ce ba ta ammatin nasi ba, magana ce wacce take sai waɗanda suka samu training. Yanzu zan ba mu misali da malamai waɗanda suke yin halwa, waliya waɗanda suke yin halwa. Kusa-kusan nan akwai irin su Maulana Shehu Gibrima, Allah jaddada masa yadda. Akwai lokacin da Alhaji Ubarigim, Allah ji kansa, ya gaya masa sahibul wakati ya bayyana. Shi sai dai sai ya gaya masa cewa ai da annabi ya gaya masa. Ya ce annabi bai gaya mana ba. Ya ce da ya bayyana annabi da ya gaya mana, annabi bai gaya mana ba. Sai ce ai kuwa Allah ya gafarta malam, ai na samu kwakwaran bayani cewa sahibul waqt ne wannan mutumin. Sai ce to za mu shiga halwa, annabi zai gaya mana, za mu nemi ganin annabi ya gaya mu in haka ne. To a lokacin Alhaji Ubaringin yana zuwa kasuwanci, yana zuwa Guru wajen kasuwancinsa na gyaɗa. To sai ce da shi ai in za ku yi halwan sai a zo, ina da gida a Ringin, a nan za a zauna a yi. Sai Shehu Gibrima sai ya taso sai ya zo Ringin. Da ya zo Ringin sai ya shiga halwa. Sai ce abin da yake buƙata abincinsu shine a ɓarza gero kamar tafi ɗaya, a ɗan jefa masa ‘yar kanwa. To sai a in aka bubbuga sai a turo masa, ya buɗe sai a tura masa. To in ya zo fa ba wai karkace wannan tafin ɗaya, a'a, haka zai iba ya sa bakinsa, ya sake iba ya tauna, ya sake uku, to shikenan sai gobe. Wannan shikenan abin da za a ci, shine abincin, shine abin sha. To kaga wannan shine kamar wanda zaka ce na nan kusa kusa, wanda ita ɗariƙa Tijjaniya waɗannan abubuwan za a ga cewa suna da ƙaranci a wajenta. Sauran ɗariƙu su ne suka fi wato irin wannan riyazan mai tsanani wacce za a ce ƙarshenta ma abincin a samu lokacin da ba za a ci shi ba. Wata rana Annabi Isa yana munajati da Ubangijinsa, ya kai azumi, ya kwana 60 yana azumi. Kuma azumin nan na sadede ne. Na sadede ne, ya kwana 60 yana yi. Sai ran sai gitta masa ya ce kai mutum da ya samu yan busassar gurasa ya ɗan mamula. To wannan ma da ya ashe ya yi laifi wajen fada. Sai ya samu kansa cikin wani yanayi. Sai ga wani tsoho ya gitta zai wuce. Sai ce bawan Allah, Allah iman addu'a a cikin wani hali ne. Shi wannan mutum bai san Annabi Isa ba. Annabi Isa shi ma kawai da ya ga mutum ne bawan Allah sai ne mai masa addu'a. Sai wannan bawan Allah ya ce Ubangiji, idan tun da na san ka na tsaki cin wani abu ko in sha wani abu, kakka biya masa buƙatar, sai wuce. Ka gani? Saboda haka kaga wannan ana yin training a wuce wajen abinci, wajen abin sha. Ana yin training, amma kullun shari'a ita ba tana magana da hawasu ba ne. A'a, tana magana da ammatun nasu ne. To daga nan sai hawasu sai su samu nasu matsayi. Kuma daga nan kasansa akwai khasatul khasati, su ma akwai nasu matsayi. To wannan shine.
وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والوسالة وإياكم والوسالة. قالوا: فإنك تواصل يا رسول الله. قال: إني لست كهيئتكم، إني أبيت يطعمني ربي ويسقين. وحدثني عن مالك يا زنتني عن مالك يا كبر إمام المذهبي، عن أبي الزناد يا كبر أبي الزناد، عن الأعرج يا كبر مال الأعرج، عن أبي هريرة يا كبر أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم من الله سيادة أن تبت غريش قال يا إياكم والوسالة، na ka shaidun ku ga barin sadedi. Wa iyyakum wal wisala, ka shaidun ku ga barin sadedi. Kalu sai suka ce fa innaka tuwasu, manzo Allah ai kai ma kana sadedi. Kalu sai ce inni lastu ka hayatikum, ni ba irin ku ba ne. Abitu ina kwana, yut'imuni rabbi wa yasqini, Ubangiji yana shayar da ni yana ciyar da ni. Wannan lastu ka hayatikum wato yana ishara ne zuwa ga tsarin halittar da Allah ya yi manzo Allah sallallahu alaihi ba irin na mutane ba ne. Amma an yi shi da shakali na mutane. Mutum ne ga hannu biyu, ga kafa biyu, ga ido, ga komai, kuma za a ga yana cin abinci yana shan abin sha. To amma duk gabar da ka sani a tare da manzon Allah ba tsauran irin gaɓoɓin mutane ba ne. Ma'ana abin da wannan gabar za ta yi babu wata gabar da za ta iya jure wannan abin. Misali ka ɗauki kunnen manzon Allah, abin da zai ji idan wani kunnen ya ji shi jikin fashewa zai ji. To ka kunnen ba irin na mutane ba ne. Idansa abin da zai gani idan wani ido ya gani ya gama moruwa kenan. Ƙwalwarsa abin da take yake cikinta take tunani, wata ƙwalwar idan ya ɗarsu mata fashewa za ta. Yana daga abin da yake nuna mana cewa manzon Allah halittarsa daban ce. Manzon Allah ta kai wajen yaƙi saboda babu komai a cikinsa, sai ya ɗauki dutse ya ɗaura dutse a jikinsa. To yaya mutumin da ya ta kai baya iya tashi sai ya ɗaura dutse kana ya tashi? Ai kaga wannan ba ƙarfi ba ne na ɗan adam. Wannan yana nuna Allah ya halicce shi halitta ta daban. Amma lokacin da aka yi yaƙi na gazwatul Khandaq, manzon Allah irin wannan halin aka samu wani dutse ya gagari sahabbai, an yi saran, an yi saran ya gagara. To kuma sai an fasa shi kana za a wuce wajen gaba. Saboda haka aka zo aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ake cewa da shi ga wani dutse ya gagare mu. A irin wannan halin da manzon Allah ya sa dutse ya daure a cikinsa, ya zo ya ɗauki diga da yana tsarawa farko sai ta fashe, tsarawa ta biyu ta ƙara fashewa, tsarawa uku ya zama ya ragargaza wannan dutsen. To kaga yadda manzo Allah ya faɗa, lastu ka hayatikum, ni ba irin ku ba ne. Manzo Allah in ya taka ƙasa ba za ka ga shaida ba, amma in ya taka dutse yadda ka san ya taka laka. To umuman abin da za a faɗa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda Allah ya halicce shi, to ƙirar jikinsa ba irin na mutane ba ne. Amma dai kawai kamar yadda su bayan Allah suke cewa Muhammadun basharun amma la kal bashar bal huwa kal yaqut bayna al hajar. Wisalu alladhi yaqtulu khata'an aw yatazahar, الصيام الذي يقتل خطأ أو يتظاهر, azumin wanda yayi kisan kai na kuskure ko kuma yayi zihari, ma'ana ya ce bayan matarsa kamar na uwarsa ne. حدثني يحيى عن مالك حدثني يحيى سمعت مالكا يقول: أحسن ما سمعت في من وجب عليه صيام شهرين متتابعين في قتل خطأ أو تظاهر.
فعرض له مرض يغلبه ويقطع عليه صيامه، أنه إن صح من مرضه وقوي على الصيام فليس له أن يؤخر ذلك، وهو يبني على ما قد مضى من صيامه. وكذلك المرأة التي يجب عليها الصيام في قتل النفس خطأ إذا حاضت بين الظهرين صيامها، أنها إذا طهرت لا تؤخر الصيام وهي تبني على ما قد صامت. وليس لأحد وجب عليه صيام الشهرين متتابعين في كتاب الله أن يفطر إلا من علة مرض أو حيضة، وليس له أن يسافر فيفطر. قال مالك: وهذا أحسن ما سمعت في ذلك. وحدثني يحيى هذا تدني سمعت مالكا يتي ناجي إمام المذهبي يقول ينا cewa أحسن ما في كان ما سمعته أبند نجيشي في من وجب عليه صيام شهرين، a cikin wanda azumin wato wata biyu ya wajaba a kansa mutatabi'aini kuma a jerance, fi qatl khata'in, a cikin kisa na kuskure wanda mutum yayi, aw tazahurin ko kuma na zihari, famari da sai ya zamanto ga wannan azumi a kansa kuma ga rashin lafiya ta gito, ya galibuhu wanda yake rinjayarsa, wa yaqta'u alaihi siyamuhu wanda zai sa tilas ya yanke azumin. Annahu yadda lamarin da sha'anin yake, in saha idan ya samu lafiya min marzihi daga rashin lafiyarsa, wa qawi ala siyami ya zama zai iya yin azumi, falaysa lahu an yu'akhkhira zalika, to bai kamata ya jinkirta yin hakan ba, nan da nan ya kama yin azumin sa ya ci gaba da shi. Wa huwa yabni ala ma qad madha, zai yi bina'i ne akan abin da ya wuce, ma'ana idan yayi 10 to sai ya ce wannan shine na 11 min siyamihi daga azumin sa. Wa kadhalika almar'atu, haka nan mace allati yajibu alaiha siyamu, wacce azumi ya wajaba akan ta fi qatlin nafs, a cikin kisan rai khata'an kan kuskure, idza hadat idan haila ta gitto mata baina zaharai siyamiha, a lokacin da take yin azuminta, annaha ita idza tahurat idan ta yi tsarki, la tu'akhiru siyama, ba ta jinkirta azumi, wa hiya tabni, za ta ci gaba da bina'i ne, ta yi azumi kaza yanzu kaza ne ya rage, alama kan samar a bisa ga abin da wato samar ta yi azuminsa. Walaisa li ahadin, ya ce bai kamata ba ga wani wajaba alaihi siyamu wanda azumi ya wajaba a kansa shahrain murtabi'ain, azumi na jere wanda za a yi shi a jere fi kitabillahi, kamar da Ubangiji ya ba da umarni, an yuftira, a ce wannan mutum wai ya aji azumin illa min illati maradin, sai dai in akwai matsala ta rashin lafiya, aw haibatin ko kuma haila ga mata. Walaysa lahu, wannan mutumin bayi da dama an yusafira, wai dan tafiya ta kama shi sai fitar kawai ya aji azumi, wannan ba da irin sa ake wannan maganar ba. Qala maliku, imamul mazhab ya ce wa hadha, wannan ahsan shine mafi kyan ma sami'tu fi zalika, abin da na ji akan wannan. Wato akwai maganar Malam Qadir ta mai suna Alifa da ya ce akwai wani hukunci da aka yi, to kuma jiya duk gaba ɗayan muka manta. To ina sauraron wata tasha ta ƙasar Gambia jiya da daddare, sai wani mutum ya yi tambaya akan maganar, ya ce to kaga maganar nan da muka kasa tuna da ita, mutum ne da azumi, shikenan sai ya tilasta wa matarsa, sai ya sadu da ita. Ta ce azumi muke na Ramadana, ya ce shi ba ruwansa. To shikenan ya sadu da ita. To a nan kaga ita babu kafara a kanta, kafara tana kansa ne shi kawai. To wannan shine abin da muka manta jiya. Oho, o ta aiki mai suna Halifa ne ya yi tambayar ya ce to Eh, to ai shine muka kasa tunawan. Tsare kuwa. Eh, duk biyun zai yi. Duk biyun zai yi. Eh. Yawa. Na? Ban ji ba. Eh. ما يفعل المريض في صيامه؟
نعم.
قال يحيى: سمعت مالكا يقول: الأمر الذي سمعت من أهل العلم أن المريض إذا أصابه المرض الذي يشق عليه الصيام معه ويتعبه ويبلغ ذلك منه فإن له أن يفطر، وكذلك المريض الذي اشتد عليه القيام في الصلاة وبلغ منه، وما الله أعلم بعذر ذلك من العبد.
نعم.
ومن ذلك ما لا تبلغ صفته، فإذا بلغ ذلك صلى وهو جالس. ودين الله يسر، وقد أرخص الله للمسافر في الفطر في السفر، وهو أقوى على الصيام من المريض. قال الله تعالى في كتابه: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. فأرخص الله للمسافر في الفطر في السفر وهو أقوى على الصوم من المريض، فهذا أحب ما سمعت إلي، وهو الأمر المجتمع عليه.
نعم.
قال يحيى سمعت مالك الناجي إمام المذهبي يقول yana cewa al'amru alladhi sami'tu min ahli al-ilmi, abin da na ji daga malamai, annal marid, cewa mara lafiya, idza asabahu al-marad, idan rashin lafiya ta same shi, alladhi yashqu alaihi siyamu, wacce azumi yake wahala a tare da shi ba zai iya ba, ma'ahu tare da wannan rashin lafiyar, wa yut'ibuhu, yana bashi wahala ƙwarai azumi, wa yablughu zalika minhu, wannan abin ya zama ya kai matuƙa a tare da shi, fa inna lahu, to shi ya samu an yufṭira, ya aji azumin.
نعم.
Wa kadhalika al-marid, haka nan mara lafiya, alladhi ishtadda alaihi al-qiyam, wanda wato tsayuwa ta yi tsanani ba zai iya yin tsayuwa ba domin yin sallah, wa balagha minhu, abun yayi tsanani a wajen sa har ba zai iya ba, wa mallahu a'lam bi udhri zalika min al-abd, abin da Allah shine ya san gaskiyar lamari a tare da wanda ya faɗi maganar.
نعم.
Wa min zalika, yana daga wannan, la tablughuhu sifatuhu, ma la tablughuhu sifatuhu, akwai daga cikin waɗanda zai langabe abun bai kai can ba, ya dinga cewa ya kai can.
نعم.
Fa idza balaga zalika, idan abun har ga Allah da Annabi ya kai, mutum ba zai iya sallah ba ne daga tsaye ko kuma ba zai iya azumi ba, to in sallah ne sallah wa huwa jalisun, sai sallah daga zaune, Allah ya san ba zai iya ba.
نعم. نعم. نعم.
Wa dinullahi, addinin Allah, yusrun, mai sauƙi ne. Wa qad akhadha Allah, Allah yayi rankwame ma lil musafir, ga matafi, bil fitr, a cikin wato fitru sallah, fil fitr, a cikin cin abinci, fil safar, a cikin halin tafiya, wa huwa aqwa, ai kaga mara matafi shine yafi ƙarfin iya yin azumi ala siyami, a bisa yin azumi, min al maridi, daga mara lafiya, lil musafir min al maridi, wato fiye da mara lafiya. Qala Allah ta'ala, Allah mai girma ɗauka ya ce fi kitabi, a cikin littafinsa, faman kana minkum maridan, wanda ya kasance mara lafiya, aw ala safar, ko kuma yana halin tafiya, fa iddatu, to abin da ake bin sa, min ayyamin ukhra, ya rama su a wasu lokatai.
نعم.
Fa arkhasa Allah, sai Allah ya rangume lil musafir, ga matafi, fil fitr, a cikin ya ci abinci, fi sabr, a cikin tafiya, wa huwa aqwa, ai kaga shi ne mafi ƙarfi, ala sawmi, akan iya yin azumi, min al marid, daga mara lafiya.
نعم.
Fa zalika, fa hadha, ya ce wannan ahabbu, shine fi can ma sami'tu ilayya, abin da labarin sa ya zo man, wa huwa al-amru al-mujma'u alayhi, shine abin da aka haɗu a kansa.
نعم.
Ina gajiya.
Alhamdulillah. Shi kan shi na aure dai kan shi ne a Zamfara.
Allah sarki.
To da na je na tun na kawai sai aka kun da wannan wasiƙa.
Haka ne.
Ya ce in na zo na ba ka.
Haka ne.
Sai khalifa na Jigawa zai zo ya karɓa.
Gaskiya gaskiya zan yi wa in gaya wa Halifa sai a kira shi da zai karɓa. Amin. Kuma ya ta ta. Ana wasu ina gajiya. Sai wanne ne? النذر في الصيام والصيام عن الميت. النذر في الصيام wato bakance a cikin azumi da kuma wani bayani wasu yamu da kuma yin azumi an mayyit akan wanda yake ya rasu. Mutum ne ake bin sa azumi to sai zama ya mutu. حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه عن سعيد بن المسيب أنه سئل عن رجل نظر صيام شهر هل له أن يتطوع؟ فقال سعيد: ليبدأ بالنذر قبل أن يتطوع. قال مالك: وبلغني عن سليمان بن يسار مثل ذلك. قال مالك: من مات وعليه نذر من رقبة يعتقها أو صيام أو صدقة أو بدنة فأوصى بأن يوفى ذلك عنه من ماله، فإن الصدقة والبدنة في الثلث، وهو يبدى على ما سواه من الوصايا إلا ما كان مثله، وذلك أنه ليس الواجب عليه من النذور وغيرها كهيئة ما يتطوع به مما ليس بواجب، وإنما يجعل ذلك في ثلثه خاصة دون رأس ماله، لأنه لو جاز له ذلك في رأس ماله لأخر المتوفى مثل ذلك. متوفيك ومتوفى to nan sai sa mutawaffi. مثل ذلك من الأمور الواجبة عليه حتى إذا حضرته الوفاة وصار المال لورثته سمى مثل هذه الأشياء التي لم يكن يتقاضاها منه متقاض، فلو كان ذلك جائزا له أخر هذه الأشياء حتى إذا كان عند موته سماها، وعسى أن يحيط بجميع ماله، فليس ذلك له. حدثني يحيى زنتدني عن مالك يا كربو daga Imam al-Mazhabi annahu yadda lamarin da sha'anin yake balagahu labari ya isa masa an Sa'id ibn al-Musayyib ya karbo daga Sa'id dan Musayyib annahu su'ila an tambaye shi an rajulin akan mutumin da yake nazara siyama shaharin yayi bakance zai yi azumin wani wata. Hallahu an yatatawwa ya samu ya iya yin haka? Qala Sa'id bin Musayyib ya ce liyabda bin nazri, ga bakance ga taw'i. To sai aka tambayi Sa'id bin Musayyib wanda yayi bakance zai iya kuma yin azumi na tatawu'i, dan wannan ya zama wajibi. Faqala Sa'id, sai Sa'id bin Musayyib ya ce eh zai iya, amma liyabda bin nazri, ya soma wancan bakancen da yayi ya gama da shi. Qabla an yatatawwa, kafin ya shiga azumi na sa kai. Qala Malik, Imam al-Mazhabi ya ce wa balagani labari ya iso man na ilimi an Sulaiman ibn Yasar wanda aka samo daga Sulaiman dan Yasar misali zalika irin wannan maganar da Sa'id ibn al-Musayyib ya faɗa ni ma na ji irin ta. Qala Malik, Imam al-Mazhabi ya ce man mata wanda ya rasu wa alaihi nazrun yana da bakance min raqabatin na yanta wuyayi, ma'ana ce yayi bakance zai yanta wuyayi.
Yu'tiquha, wacce zan yanta ta, aw siyamin, ko kuma a yayi bakance na azumi, aw sadaqatin, ko kuma yayi bakance na ba da sadaka, aw badanatin, ko kuma wata wato dabba kamar raƙuma zai bayar sadaka, yayi bakance. Fa ausa bi an yuwaffa zalika anhu, sai ya ce in ya rasu wa'annan ababe da ya faɗa to a yi masa min malihi, daga dukiyarsa. Yace fa inna sadaka, sai ya ce wannan da ya sadaka da ya bakance kuma yayi wasiya da ita, wal badanatu, da wannan taguwa da zai yanka ya araba saboda Allah, to a iya yi fi sulusihi, a cikin 1/3 na kuɗinsa, a iya masa wannan alfarmar. Wa huwa yubadda ala ma siwahu, ana somawa ta kanta ne akan abin da ba ita ba, min alwasaya, daga wasiyoyi, illa ma kana mislaha, sai dai abin da yake tsaranta ne wajen cancantar gabatar da shi. Wa zalika, wannan lamarin, annahu, yadda sha'anin da lamarin yake, laysa alwajibu alaihi, ba wajibi ba ne akan wanda ya mutu, minan nuzuri, na daga abubuwan da ya bakance zai yi, wa gairi da waninta, ka hay'ati, kamar misalin ma ya tatawwa, abin da zai niyyar tatawu'insa, mimma laysa biwajibin, abin da yake ba wajibi ba ne a kansa. Wa inna ma yus'alu zalika, duk waɗannan karikitan zai yi kaza, yana son zai yi kaza a yau wani kaza, ana sa su ne fi sulusihi, a cikin 1/3 na dukiyarsa wacce mutu ya bari, khasatan kawai, duna ra'as mali. A'a, ba kenan ai ta kwasa dukiya ta magada bai, ai ya ce ai kaza, a ce to ai ya ce ai kaza, ai ya ce ma ai kaza, ai ya ce ai kaza. To limit za a yi a ce 1/3, duk ma abin da za a kawo a kawo, a dura a nan. A duna ra'as malihi, a'a, ba kan uwar dukiya ba za a buɗe jakar dukiya a ce ai za a yi kaza, a kawo kuɗin kaza. Li'annahu, domin yadda lamarin da sha'anin yake, law jaza lahu zalika, da ya halatta ga mamaci kawai kowace rigima ya kwaso sai ya dora kan dukiyarsa, fi ra'as malihi, a cikin uwar kuɗinsa za a yi, ba a iyakance ba, aka yi wannan hikimar aka ce 1/3. To la'akharal mutawaffa, da wanda zai rasu zai iya jinkirta misali zalika, irin wa'annan tarkace-tarkacen na kyaututtukan da Allah shi ya san me ake nufi da su, mugunta ce, ba a san magadan samu wani abin kirki, ko kuma a'a wani abu ne shi kenan, in dai tunda bana nan ai gara ma a rarraba, zan iya yi wani amma in bana nan. To irin haka ne, ko kuma dai min al-umur wajibati, na daga abubuwa wanda suke wajibabu alaihi a kansa, bai yi ba, shikenan sai zai mutu ya ce ai yosiya. Hatta idza hadaratu wafat, an lokacin da mutuwa ta zo masa, wasaral mal, dukiya ta zamanto ba tasa bace, a'a liwarasatihi, ta magadansa ce. Samma misal hadhihi al-ashya, shikenan sai ya kwaso ire-iren wa'annan tarkatan, allati lam yakun yataqadaha mutaqaban, wani mai neman bin bashi ba zai nemi a biya shi su ba. Falau kana zalika ja'izan, da haka da ya halitta lahu ga mamaci ya iya yin haka, akhar hadhihi al-ashya'a, to da wani zai iya jinkirta wa'annan ababen na alƙawurra da san ayi kaza da san ayi kaza, ya shato wancan ya kwaso wancan, hatta idza kana inda mautihi, har lokacin da ya san dab yanzu mutuwa zai, sammaha, sai ce to za a yi kaza, za a bani wani kaza, na yi niyya zan yi kaza, a yi man kaza, a yi man kaza. Wa asa an yuhita, in aka bai masa tayu wannan kwashe-kwasan nasa su zamanto sun cinye bi jami'i malihi, duk kuɗin nasa. Falaysa zalika lahu, kuma bai da wannan dama. Ana cewa dan adam a zamansa na duniya yana da abokanai guda uku. Abokinsa na farko shine wato aikinsa. A abokinsa na farko dukiyarsa. Abokinsa na biyu su ne iyalansa. Abokinsa na uku shine aikinsa. To yana mutuwa wanda zai soma balle masa dukiya. Da zarar mutum ya mutu, Da za a yi magana da dukiyarsa a ce ke ta wani sai ce Allah tsare ni, ba ni ba shi wallahi, ba ni ba shi, ke wanci ba shi ne mai gidanki ba, ni wallahi ni ba shi ba ne, ni suwa ne masu gidana, ni ba ruwana da shi wallahi, ba ruwana da shi. Ke wance dukiyar ce wallahi ba ruwana da shi, ni na suwa ne, ta rabu da mutum. Imana bukar inda ya ciyar yana da rai, ai da ta san shi. Ba san shi ba. To daga nan sai iyalan su ce a ce wane ya mutu, a wane a ai tun da wane ne, a ba laifi, ai ma je a kai shi makabarta, ai ma yi wannan ƙoƙarin, a aje makabarta, aje makabarta. Shikenan duk takalifin da za a yi a kai mutum makabarta za a yi. To daga makabarta kuma sai kowa ya ce to shikenan ai mun yi iyayen mu, sai a dawo, ba wanda zai shiga kabari da shi. To sai an watse mutane, kowa ya tafiyarsa. To sai ya ga aikinsa, in aiki mai kyau ne sai ya hango wani kyakkyawan mutum mai shiga ta haiba, yana ƙanshi, kana ganinsa kaga mutunci. Sai ya zo, sai ya ƙaraso wajen mamaci, sai mamacin ya ce bawan Allah, batan kai kai ne, ina za ka? Ya ce ai wajenka na zo. Ai ko gashi ban shaida ka bawan Allah, kai wannan an yi mutumin kirki, duk inda kake mutumin kirki ne, ba abin da zai zo bayan ka sai alkhairi. Ai ban shaida ka ba, ko dai batan kai aka wani guri za a je aka biyo ta nan, ai nan kana cikin kabari ne. Yace ai na sani. Yace Allah sarki, ba a shaida ni ba wani ko ai ka ma san sunana. Ce ba a shaida ni bai ce a ni wallahi ban san ka ba. Sai ce ai ni ne kyakkyawan aikin ka. Allahu akbar. Shine ka zama mutum? Yace ƙwarai kuwa. To yanzu ina za a yi? Ci a wajen ka na zo, zan zauna da kai har tashin kiyama. To shikenan aikin mutum shine zai dinga ebe mai kewa. Idan kuma aiki ne mara kyau, shi ma haka zai juye ya zama wata irin bakar halitta mummuna mara kyan kama mai wari, sai ta taso mutum yana subhanallah, wannan menene haka, menene haka? Yana zuwa sai ya tsaya, ya ce kai bawan Allah, batan kai kai? Ya ce a'a ba batan kai ne ba. Ina za ka yi? Ce wajen ka na zo, ni ban san ka ba, wannan abu baki kirin, wannan abu duwari, wannan abu kaza, ni ban san ka ba. Ce a baka san ni ba ko ba a shaida ni ba a shi? Ce a ni ban shaida, ban taba ganin ka ba. Yace ai bakin aikin ka ne, aikin ka ne mara kyau, shine Allah ya turo ni wajen ka. To ina za ka? Zai ce nan da kai za mu zauna sai tashin kiyama. Amin amin. Na'am na'am na'am.
Sai ake ɗiban dukiyar tasa a wajen zaman makoki.
Na'am.
Ana yin abinci.
Na'am.
Ana fitowa da masu zaman makoki haka.
Na'am na'am.
Me ya halatta?
Malam Abubakar, an ji tambayar ku? Wai mutum ne ya rasu, sai ake ebo dukiyar tasa ake yi wa masu zaman makoki abinci da ita. To wannan dai abinda musulunci ya shirya haramun ne. Masu cin wannan abun wuta balbal suke ci. Yawwa, wuta balbal. Yawwa. Abinda ya sa kuwa musulunci bai shirya haka ba. Inda aka san musulunci bai shirya haka ba shine mutumin da aka ce ya samu gidan da aka ce an samu rasuwa, to ƴan uwan gidan da maƙotan gidan su ne ake neman su taimaka da abinci su kai gidan. A'a, ba dukiyar gidan za a ɗauka a rinka yin abinci da ita ba. Isna'u li'ar Ja'farin at'am ko kad atahu ma yushghiluhum, haka manzon Allah ya ce ku taimaki 'yan gidan Ja'faru da abinci, ku je a yi masu girki, abinda zai shagaltar da su gabarin iya yin girki ya same su, Ja'faru ya rasu. To saboda haka baya halatta a ce in aka yi rasuwa dukiyar Mai gidan ita za a rinka iba ana yi wa mutane abinci. Wannan baya halitta.
Na'am.
Eh, na'am.
Kamar wannan gurin ba za a taɓa ɗaya bisa sama da ɗaya bisa uku na dukiyar mamaci ba.
Na'am, ba za ne.
Kamar wanda aka ce ba za a taɓa sama da ɗaya bisa uku na dukiyar mamaci ba.
Na'am.
In ya zanto mutumin da akwai irin gingimin bashi shika a kansa.
Na'am.
Irin masu bashi shika haka da yawa.
Eh.
Za ta kai kusan kuɗin nasa za a ƙara da su gaba ɗaya.
Eh.
Akwai haƙƙin jama'a a kansa.
Haka.
Kamar wannan ya za a yi da shi?
To, Mala Bukar, an ji tambaye ko? Mutum ne ya rasu, sai ya zama ya bar dukiya, amma kuma ana bin sa basussuka. To ya ya kamata a yi? To idan mutum ya rasu, kudinsa na mutum uku ne. Duk wanda ya ci wani abu ba waɗannan ukun ba, to wuta balbal. Yawwa. Mutum na farko mai bin sa bashi shine za a soma baiwa. Idan bashin nan ya cinye dukkan dukiya, to magada kowa ya kama gabansa, a biya masa bashi da abin da ya rage, ya je ya kwanta kabarinsa lami lafiya. Shine daidai. Idan aka ce an ba masu bashi bashi, sai a ce to nawa aka ba su? Sai a ce an fitar da kaza. Misalin ya bar miliyan 3, masu bashi an ba su miliyan 1, kaga saura miliyan 2. Sai a ce to shikenan, miliyan 3 nawa ne ɗaya bisa uku nata? Sai a ce miliyan 1. To shikenan, ai ya ce waje kaza, masallaci na guri kaza rufinsa ya lalace, a gyara. Ya ce rijiyar guri kaza ta lalace, a gyara. Wane ya ce a bashi kuɗi zai aure wane kaza. To duk sai a tattara waɗannan, kada su wuce miliyan 1. In ma sun wuce miliyan 1, sai a ce to a kwatance na musu a miliyan 1, kada rabo ya shigo miliyan 1 ɗin nan da na uku. Wanda za su ci dukiyar mamaci su ne magada. To waɗannan su ne abin da aka yi ittifaƙi a kansa. A da ana cewa akwai alhakin ganin ido, wa iza hadara alqismata ulul qurba ko? To waɗannan malamai suka ce yanzu babu wani alhakin ganin ido, kawai dukiya ta mutane uku ce, wannan ko wannan ko wannan. Amma wani ba wannan ba, in ya ci to ya ci wuta balbal. Eh. Na'am.
Kan kamar yanzu magana zaman makoki ɗin nan, masu cin abinci na magada.
Na'am.
Wani sai ka ga an yi rasuwar, sai a ɗau tsawon lokaci ba a raba gadon ba.
Na'am.
Saboda wani dalili, a ce ko ana shari'a ko wani abu makamancin sa.
Na'am.
Sai a yi ta tarayya da iyalansa da ɗan uwa ko wani abu makamanta.
Na'am.
A yi ta hidindimu haka da To kamar irin wannan ya halatta saboda su ce dalilan shari'a ba a zo an gama wani abun ba?
Na'am. To shi waɗannan ababe suna nan, mutane suna ta ƙoƙarin creating ɗinsu, a ƙirƙiro su. Amma ita shari'a abin da take so, da zaran mamaci ya mutu, kuma zancen wani zancen ɓoye-ɓoye da wani rufe-rufe duk bar taso ba. Bayan binne shi, abu na farko da ake son a yi, maganar raba dukiyarsa. Maganar raba dukiyarsa, duk mai haƙƙi a ga an ba shi haƙƙinsa, shi kenan. Iyalai wannan a ce a rinka yin abinci daga cikin wannan baya halitta, domin wannan kuɗaɗe kowa da nasa. Su iyalan nan mata da nasu, su ‘ya'ya da nasu, dangi da nasu. Saboda haka ake son a ba kowa nasa. Kuma zancen ta kaba wannan ita mace ita ta ya shafa. Wannan zancen makoki Wani abu ne a wajen musulunci yana da sauƙi, wasu ma ba sa yin sa, ba sa yin sa. To saboda haka wannan al'ada ce aka shigo mana da ita mara kyau. Wasu lokacai za a ga cewa mamaci idan ya rasu, babba a gidan sai ya taking over akan duk dukiyar, sai zama to shine zai rinka control ɗinta. Su wa'annan sauran jama'a sai dai a yi masa abinci, a ba su sutura. Idan da wani zai yunkuri ya je ya ce zancen rabon gado, sai an cuccusa masa ashar, a ce baya da kunya, ya fai san abun duniya. To wannan duk ba tunanin musulunci ba ne. Mamaci mai gado abin da yake tsoma ya masa da hankali bayan rasa ubansa ko wanda zai gada, masiba ta biyu a tare da shi shine a samu jinkiri wajen raba abin da mamacinsa ya bari. Saboda haka fahimtar shari'a dai shine babu wata maganar da za a ce in mutum ya rasu a yi ribda ciki akan dukiyarsa, ko kuma da sunan wannan a rinka ciyar da gida, ko kuma da sunan wannan tsari a ce babban yaya shi zai rinka control ɗin dukiyar. Wannan abubuwa suna nan ana tayin su. Wasu lokatai har shi kansa wanda aka mutu aka bari ya mutu ba a raba gadon ba. Da wace aka yi hawan hawa ma Malam Abubakar. To saboda haka wannan ba daidai ba ne a musulunci. Yana nan ana yi amma kuskure ne, kuma waɗanda suke yin haka suna saɓa wa Allah. Suna saɓa wa Allah kuma suna jawo kansu baƙin jini. Babu wani abin da za a faɗa a ce wani zancen tonon asiri ne menene, da Allah a tafi a hankali. To a tafi a hankalin ne bayan kuma an mutu wani zancen a hankali za a bi? Kawai a raba a ba kowa nasa. Wanda aka ga cewa shi wannan ba ya da hankali ba zai iya sarrafa dukiyarsa ba, a samu wani a ce wani riƙe wani dukiyarsa, shi kenan a dogara da Allah a tafi. Arziki ba kayan gado ba ne ke wa mutum arziki, arziki Allah ne ke wa mutum arziki. Nawa aka bari aka karɓi kuɗin gadon suka lalace kafin wata ɗaya ko wata ɗaya ko shekara ɗaya, a koma gidan da ake ci. Dole dai sai Allah shi ne abin dogara da wannan sha'anin gado. Wata rana na taɓa yi mana tuni akan me yasa ake gado a musulunci. Ɗan adam wani saboda ananiyarsa in ya san ba 'ya'yansa ba ne za su yi gado, wallahi sai daina neman kuɗi. Saboda me? Saboda wahalar da yake sha wajen neman kuɗi. To wani in dai ya san ba babu tsarin gado sai ce kai tun kai ta wahalar banza ka je ka tara wasu. Daga nan ko shekara nawa zan yi zan dinga batarwa, ai ba zan iya cinye kuɗi na ba. To wannan ya yi karo da manufar musulunci ta me? Duk wanda zai iya aiki, duk wanda zai dafawa tayar rayuwa ya dafa ya tura ta ci gaba da tafiya. Wannan shine fahimtar musulunci. Saboda haka tunda zaka iya neman kuɗi, ci gaba da nema har ƙarshen ranka. To sai ɗan adam ya ce to ai Ubangiji yanzu mutum kawai shikenan ka tara dukiya, shikenan wagai rahum, shikenan kawai baka ma tsaye da za a yi da ita ba. Ubangiji ya ce a kaga ci gaba da nema. To Ubangiji ba sai a gaya mun yadda za a yi ba, ai sai a gaya mun yadda za a yi. Ni haka kawai kuma in na mutu na san yadda za a yi da ita. Yace to kaga idan ka mutu, dama mai kuɗi duk mai kuɗi nasa ne, ba wanda yake neman kuɗi dan ƴaƴansa, ba wanda yake neman kuɗi dan matansa, ba wanda yake neman kuɗi dan abokanansa ko iyayensa. Duk mai neman kuɗi dan kansa yake neman su. Babbar shaida akan wannan, wani ba shi ba ya taɓa masa kuɗi a gani in a fashe da mara. Kaga kenan tunda Allah ya fahimci haka sai ce kaga a ci gaba da nema da Allah, a ci gaba da nema. To.
Ban yi wa sai ku gaya man yadda za a yi ba. Yace to shikenan, in ba ka da rai ƴaƴanka za a ba su. Eh, a wannan magana ajita. A ajita, a dan tallafa wa suwa ne, a ba komai, a zan ci gaba da nema. To kuma ban da su, matanka za a ɗan yaga musu. To suwance da suwance da suwance da suwance. Ba komai, ba komai, a ɗan yaga musu, na yadda. Iyayenka za a ɗan sassan musu. Eh, baba da baba, ba komai, ba komai, a ɗan san musu. To ba shi kenan ba. To wannan fasirri shi yasa ɗan adam yake zagewa, yake neman kuɗi har zuwa ƙarshen ransa. To kuma wanda ya zage ya nema dan su, kuma a zo a ce Allah ya raba, a ce kuma a tsaya ai wani abin nan, ai wani jinkiri. Na malam bukar.
Dangane da bayanin da aka yi wajen waɗanda idan sun halarci wajen rabon
Eh, idza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama farzuqu minha. Na'am.
Cewa yanzu akwai waɗansu da suke ganin cewar wannan ta tashi.
Na'am.
To akwai wata hujja da suka bayar da kuma gano wata illa da ta sa cewar a daina hakan shi ya fi fiye da a wancan.
Ya yi hujja ita ce.
Na'am.
Harkan nan dai shi duk mutumin da yake shugabanci dan Allah yake shugabanci.
Na'am.
Ba a kasuwanci da shugabanci.
Na'am.
Sannan ko musulunci ya zaburar da kowa ya tashi nemi na kansa.
Na'am.
Ina fata mun lura.
Na'am.
Idan alkali ne yana da albashi, to saboda to kuma za a ba? Wannan shine kawai. Dama dai su wa'annan saboda magana ce ta alhakin ganin ido, ko kuma akwai buƙatar addini bai ƙarfi ba, akwai buƙatar taimako da waye.
Na'am.
Eh.
Shi alƙalai ma suka dogara sai ka ba yanka abin da
A abin suna ne ba kai ba alƙali ba ne. Me zai buga bala buga zaki za ce idan na'am. Haka ne, haka ne, haka ne, gaskiya ne. Wannan ma ƙari bayani ne mai kyau, Malam Abdulkadir, kaji ko? Yawa, tun a lokacin da ɗin ma ba wai lalle ilalla ba ne. Balantana yanzu musulunci ya yi ƙwari, ya yi ƙwari, ya kai inda duk zai kai, ya balaga, ya zama dattijan kansa, ba kamar siyasar Najeriya ba ce. Ta yi shekara da shekaru amma kullum jinjira ce, amma ta wuce labubuwa goma ta gano siyasar Najeriya ta wuce labubuwa, kila ta kai jinjira, kullum siya ce jinjira jinjirin siyasa. Don musulunci ya yi ƙwari. Na na'am. Na'am.
Amma gairu ulul qurba sukan shigo ma a basu.
Haka ne, gaskiya ne, haka ne. Ta yanzu shi abinda mai suna Halifa yake sun ya faɗa, wai to ni wannan ba na son in faɗa, wai alƙalai da wannan suke fakewa abubuwan da ake wajen alƙalanci, ai kaga wannan wani abu ne wanda yake daban, alƙali ne ya kamata ya faɗa ko wanda aka yi wa abin. Eh, tunda wani abu ne ba za ka ba da hukunci a kansa ba, ba za ka ba da shaida a kansa ba. Eh, amma a nan abin da za ka yi kawai ka faɗi menene gundarin abin da malamai suka ce. Yawa, shi ne.
Allati lam yakun yataqadaha minhu mutaqadi.
Eh, Alhaji kada dan gengeda ne lokacin. Wato allati la yataqabaha mutaqabin, ma'ana da sai ya shabto abubuwan da ba wanda zai ce yana bin sa baki. Mutum ne misali ana zaman zaman lafiya, bai ce zai yi wa mutum kaza ba, sai da ya ga zai mutu sai ya ce ai zai masa kaza, a yi wa wani kaza, a yi wa wani kaza, masallacin guri kaza na kwanan ya yi tsatsa, a cire shi a sa. Akwai wanda zai wajabta masa cewa dan masallaci kwanan sa yayi tsatsa sai ya yi, ko kuma zai akwai wanda zai wajabta masa ya ce wani ka sai masa gida. To ka gani waɗannan ba su wajaba a kansa ba. To amma kuma sai ya dinga shamtuwa, ya dinga jajjawowa saboda a yi wa magada mugunta. Shine abin da yake nufi. Zakiru.
Kamar ya halatta
Na? Yana bi mala Abubakar, yana bi da dare? Wato yana koma gida yana bi. Yayi kyau, yayi kyau, yayi kyau. Na'am, Zakiru.
Ya halatta mutum ya mutu ya bar wani dukiya kuma garin gidan ya faɗi, aka duba ga yana da wani kuɗi a yi kuɗin a gina wannan katangar.
An ji tambayar Malam Abubakar. To shi kamar yadda nake ta ƙoƙarin bayyanawa, abinda yake cewa mutum ne ya mutu sai zama gidan garun gidan ya faɗi, a ebi dukiyar gidan a tayar da garun ko kuwa. To wa'annan ababe a wajen musulunci masu sauƙi ne. Su masu kuɗi bayan an mutu suke da kayansu. Idan suka yi ittifaki kan cewa a gyara wannan garu, sai a ɗebi kuɗin a gyara. Kayan wa aka gyara? Na mamaci aka gyara? Nasu ne aka gyara. Saboda haka in sun yadda sai a ɗebi kuɗin a tayar da garu, shi kenan a kuɗinsu ne. Wannan ya halitta.
Kuma kar makalla kuma ya halatta mutum yana wanda yake wa mamaci wanka a iya ware a ce wannan na mamaci na mai wanka ne, mai wankan za mu ba, shi ma ya halatta.
A ƙa'ida ta musulunci aikin Allah ana yin sa ne dan Allah. Mutumin da ya mutu cikin ‘yan uwansa musulmi wajibi ne a yi masa wanka, wajibi ne a haƙa masa kabari a binne shi, farilla ce ta kifaya a yi masa sallah kafin a sa shi kabari. Saboda haka idan har mutumin da ya zo ya halarci sallah ta mamaci zai nemi a bashi wani abu, to wanda zai masa wanka ma zai nemi a bashi wani abu. Allah Abubakar, ku ne baki yayi ko an samo inda aka ce ai haka? Eh, tajahizi Mala Abubakar, abinda fakihai suke cewa tajahizi shine ya zamanto akwai masu sana'a na wannan. Misalin masu haka kabari, duk kabari kaza za a biya su, ko kuma ƙasar da ake sayan ƙasa kafin a binne mutum. In mutum tsawonsa inci kaza ne, kaza ne, faɗi kaza, za a sayi ƙasar, za a biya kuɗin haƙawa, sannan ɗauko shi akwai kuɗin ɗauko shi, idan makara ce akwai kuɗin makara, idan misalin ya sunansa wanka ne akwai kuɗin wanka. Wannan shine tajhizi. Amma tsarinmu na nan ba mu da wa'annan ma'aikatan. Abu ne ake yin sa da sunan addini, duk wanda zai yi dan Allah zai yi. To a ce an ware wani abu da za a kallafa dan wannan, kuma in ka ce da shi mai sana'ar yi wa mamaci wanka ne, ba zai karɓa ba. Ka gani, ka gani, ka gani. Amma wannan ai kaga ita shari'a tana maganar tajhiz, jahaza mutum idan ya zama to akwai buƙata kuɗi dan wannan. To mu yanayin mu ai al'adar mu duk babu karɓar kuɗi, mun ɗauka al'ada ce ba sana'a ba ce, al'ada ce. Kawai misalin wajen yanka na layya, ai kaga idan mutum ya zo ya yanka rago na layya ko na suna, ko sai a ce wuya na mai yanka ne. Ma anzalallahu bihi min sultan, ma anzalallahu bihi min sultan. Amma idan misalin mutum ya ce ga rago na wane ka yanka man, nawa za ka biya ni, shikenan za a iya. Amma wannan wani abu ne wanda aka mai da shi al'ada, to musulunci baya so a matsalo masa shi. In mutum ya mutu kayansa duk na magada ne, idan magada suka yi ittifaki a ba mutum bai shafi wannan ba. Ni wannan shine fahimta ta. Na a'a, kaga ai ba Lagos ba, ai shi yasa na shaƙo abin. Akwai inda ƙasan ma da mutum za a binne sai an siya. Ka gani?
Ka gani, ka gani, ka gani, ka gani, ka gani, akwai kamfanoni kuma akwai waɗanda suke ɗaukar biyan waɗannan ɗin. Ka gani, amma mu ba kamar al'adar mu ba nan. Yanzu ina son hatta masu haƙa kabari za a ga mutane ne mutatsawai, kuma su ba za su a ce sana'a su haƙa kabari ba, da shi suke cin abinci. Ka gani, tunda ba sana'a ba ce. Ka gani, abu ne ake yin shi da sunan addini dan Allah. To idan aka makala wani abu, kada a makala wa addini.
Amma akara masallahu, yanzu al'amarin ya fara canjawa ga mahaƙa kabari.
Na'am.
Yanzu kusan ba sa cewa kaza za a ba su, amma irin kallon da suke to na fa ba a ba mu ba ne, ba a ba su ba.
Eh, a'a, shi mala Abu Qasim, wallahi na san wannan maganar da ake faɗa. Amma ni kullum abin da nake so, mu tsarkake musulunci, mu fito da musulunci a fili. Musulunci kaga bai hana ihsani ba, ko musulunci bai hana ma'arufi ba. To amma wannan a bashi a matsayinsa. Shikenan, misali duk wanda zai haƙa kabari, abin da za a bashi yake sa ran, ko kuwa kawai shi ga wani mai aikin Allah.
Dan Allah ya.
Ka gani, ka gani. Kuma yanzu misali idan ya haƙa kabarin mutumin da yake talaka tilis, ya zo ya haƙa kabarin multimiloniya, shi kenan kyautar sai ta zama ɗaya. Ni abin da nake magana a nan shine ina son yadda shari'a take mu fito da ita a fahimce ta. Idan wani abu ya zo ya ɗamfara da ita, a bayyana shari'ar shi wannan abu, a bayyana kuma hukuncinsa. In ci gaba za a yi da shi, a ci gaba da shi, amma a san cewa musulunci shi ga abin da ya tsara. Ina fata magana ta fito fili. Malam Abubakar, magana ta fito fili? Yawwa. Idan misali yanzu ai kaga kwanaki mun yi magana akan idan mutum ya mutu, cikin ƴaƴansa sai wani ya ce gazal take irin shaddan nan ko gizna, sai wanda daga cikin ƴaƴansa ya ce da gizna za a yi masa likafani. Wani ya ce a shi bai yadda ba, alawayo za a siya a yi masa. In aka je wajen shari'a, ka ga mai alawayyan nan shine kotu za ta ba gaskiya, amma tilan ne a yi masa likafani, yana da haƙƙi a cikin dukiyarsa a yi masa likafani. Wajen haƙa kabari idan ya zama sai an biya kaza, yana da haƙƙi a biya kuɗin haƙa masa kabari. Idan yi masa wanka sai an biya kaza, yana da haƙƙi a biya kuɗin yi masa wanka. Ka gani, ka gani. Amma mu al'adar mu nan abubuwa ne da ake yin su tatawwu'an, aiki ne na sa kai. Kamar limanci, kaga limanci shi ma aiki ne tatawwu'i, kiran sallah, karantarwa.
Ba da can asali ai kuɗi ake biya.
Eh?
Ce da can asali kuɗi ake biya, daga baya al'adar mu ta mayar da abin.
Eh, a'a, ai ba wai asali Malam Abubakar, shi ai magana ce ta hali. A da musulunci shi yake da daula, hatta nan ƙasarmu ilimin addinin musulunci shi ke da baitulmal, shi ke da kurkuku, shi ke da 'yan sanda, shi ke da soja, shi ke da komai. Da Bature ya zo ya tura addini ya yi taking over. Kaga saboda haka da abin da yake ya shafi addini, shi kenan dama dukkansa sha'anin addini ana yin sa ne dan Allah. Amma in an samu hali to babu laifi a iya taimakawa sha'anin addini. Eh, kamar yadda idan ana da hali, talakan da ke ƙarƙashin musulunci in an samu kuɗi za a yi ba a bashi nasa. Ka gani? Eh.
Na'am.
Sai wanne? وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عمر كان يسأل هل يصوم أحد على أحد أو يصلي أحد عن أحد؟ فيقول لا يصوم أحد عن أحد ولا يصلي أحد عن أحد. وحدثني عن مالك يا زنتدني عن مالك يا كبر الإمام المذهبي أنه بلغه شاء لاباري يا إسا مسا أن عبد الله بن عمر شاء سيدي عبد الله بن عمر كان يسأل يا كسن شيئنا تنبيا هل يصوم أحد عن أحد؟ Shin wani zai iya yi wa wani azumi? Mutum ya rasu. Kana yas'alu. O kana yas'alu yana tambaya ne. Hal yasumu ahadun an ahadin?
Na ce wai namu ko ya canja ne?
Na to ko ni ne dan kawo da gani.
Alu ne ya namu.
To gaskiya ne. Ni ne na kau da gani. Wa haddathani an Malik ya zantar din an Malik ya kabo daga Imam al-Mazhabi annahu balaghahu cha labari ya zo masa anna Abdullah Ibn Umar cha sai da Abdullah dan Umar kana yusalu ya kasance ana yi masa tambaya. Ana tambaye sa ana cewa hal yasumu ahadun an ahadin, shin za ta yi wani ya rasu wani ya yi masa azumin da ake bin sa? Fa yaqulu la yasumu ahadun an ahadin, sai ya ba da ansa da cewa a'a wani ba zai yi wani azumi ba, wala yusalli ahadun an ahadin, kamar yadda wani ba zai yi wa wani sallah ba. A nan kaga abin da ake nufi shine dan mutum ya rasu ana bin sa azumi bai yi ba, ba za a ce a rama masa ba. Yawwa, ba za a rama masa ba. Duk da yake dai akwai hadisi wanda maza Allah sallallahu alaihi wasallam wata mace ta tambaye shi, baba ta tara su akwai azumi a kanta, yaya a biya mata? Sai maza Allah ya ce inda wanda yake bin ta bashi ta biya mata ko kuwa? Tace zan biya mata. To fa haqqullahi aula, haƙƙin Allah shine yake. To ire-iren waɗannan zantuka kamar yadda Malam Abubakar Dazun yake bayani cewa ita ƙarina ita ce malamai suke duba su baiwa abu grade level, su bashi daraja ta hukunci, a ce wannan abun mustahabi ne, wannan abun sunna ne, wannan abun wajibi ne, ko wannan abun haramun ne, ko wannan abun makaruhi ne. To ƙarina ake dubawa. Saboda haka da ƙarina wato ta nuna cewa mutumin da ake bin sa azumi dan ya rasu ba za a ce alama masa wannan azumin ba, domin idza mata Ibnu adama in qata amalu illa min salatin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Saboda haka ba za a ce alama masa ba. Idan kuma an ga cewa misali za a yi masa a yi, to shikenan, wannan ba a ce an yi wani abu wanda yake na daban ba, amma a matsayin lalle ilalla wannan ba Allah bai wajabta wannan ba. Amma misali inda haƙƙi ne na mutane, to wannan shi ɗan adam shine mabuƙaci. Yawwa, ɗan adam shine mabuƙaci duniya da lahira. To a duniya ma ɗan adam bai maka rangwame ba kan haƙƙinsa, to ina ta ga an ji lahira. To shi yasa haƙƙin mutane na bashi ake biya domin a zauna lafiya a kabari kuma a tashi lahira babu wata rigima. Eh, tunda duk wanda za a shigar da shi aljanna sai an yi shela. Wane dan wane an yi kiliyarin ɗinsa zai tafi aljanna, ko akwai mai neman haƙƙi a wajensa? In ma wani bai ji ba dan kada a yi abin a dukunkune. To dama ai ma kana rabbuka nasiya, ai ko me kenan sai an tara an shiga wa mutum a littafinsa, to kuma a ce akan wannan za a yi maka hisabi. Eh.
Idan aka makala ko mutum abin da ya bai balaga ba ya wani cuta idan
Bai balaga ba? Da mutum bai balaga ba ai ba a ɗora masa alƙalami. Ba a ɗora masa alƙalami. Ma ja'a fi qada'i ramadana, sai dai a nan malamai sun ƙara wa juna sani cewa mutum ya iya yin ibada A ba wani ladarta?
Na'am.
Yawwa. Kamar misalin kai haji, ka ce wannan haji da na yi Allah ka kai ladarta ga wani.
Na'am.
Ko kuma azumin nan da na yi Allah ka kai ladarta ga wani.
Na'am.
Ko kuma sallan nan da na yi Allah ka kai ladarta ga wani.
Na'am.
Ko sadakan nan da na yi Allah ka kai ladarta ga wani.
Na'am.
Wannan wasu malamai sun ce zai yiwu, wasu malamai sun ce a'a ba a yi haka ba.
Na'am.
Yawwa. Na?
Yace tambayar Zakiru bayan ya balaga kuma ya gano ya yi cuta yana yaro.
To zaki Malam Abubakar ya ce ka tattale ka biya mutane kuɗin su. Ka tattace ka biya mutane kuɗin su kawai, tunda dai bayan kayi hankali ka tuno kayi, kawai ka biya. Na'am. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن أخيه خالد بن أسلم أن عمر بن الخطاب أفطر ذات يوم في رمضان في يوم ذي غيم، ورأى أنه قد أمسى وغابت الشمس، فجاءه رجل فقال: يا أمير المؤمنين، طلعت الشمس. فقال عمر: الخطب يسير وقد اجتهدنا. قال مالك يريد بقوله الخطب يسير القضاء فيما نرى والله أعلم، وخفة مؤونته ويسارته، يقول نصوم يوما مكانه. وحدثني يحيى عن مالك يا زنتدن عن مالك يا كبو daga Imam mazhabi an Zaid ibn Aslama ya kabo daga Zaid dan Aslama an akhi ya kabo daga dan uwansa Khalid ibn Aslama Khalid dan Aslama anna Umar Ibn al-Khattab ya ce sai dai Umar dan Khattab afqara zata min wata rana ya buɗe baki fi Ramadana a cikin watan azumi min yawmin zi ghaimi a wani yini da yake da hazo ko kuma yake da girgije, domin shi hazo suna cewa da shi dababa, yawa dababa, amma alghaimu girgije kenan. War'a annahu qad amsa, sai dai Umar ya ga kai rana ta faɗi, ku kawo abin sha. Wa gabat shamsu kuma a nasa tabbas rana ta faɗi. Bayan sun sha ruwa, faja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo ya ce faƙali sai ce shi ya amiral mu'minin, amiral mu'minina, ya ce lafiya bawan Allah, ya ce ba lafiya. Me ya faru? Ya ce tala'atu shamsu, rana ta sake fitowa. Faƙala Umaru, sai dai Umar ya ce alkhaddu ya sirri, ya ce kai wannan wani abin tashin hankali ne? Ai ba tashin hankali. Wa qad ijtahadna, Allah ya sani lokacin da muka sha ruwan nan ba kagara muka yi ba, ba sauri muka yi ba, sai da muka tabbatar da anamu zato rana ta faɗi. To man ijtahada fa asaba falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Kana maliku Imam al-mazhab ya ce yuridu bi qawli, yana nufi ne da maganarsa al-khatbu yasirun, masibar wato masibar tana da sauƙi, al-qada'a ramawa kawai za mu ba ka fara fi ma lura cikin abin da muka fahimta inji Imam al-mazhabi, wallahu alam, amma kuma Allah shi ya san daidai. Wa khifatu ma'unatihi, sauƙin rigimar, wa yasaratihi da sauƙin sa, ya ƙulu sai dai Umar abin da yake cewa na sumu yawman makana, za mu yi azumi ɗaya a madadin wannan. To kaga mutumin da ya sha ruwa bisa ga kuskure yana zaton rana ta faɗi, bayan ya sha ruwa sai a shi rana bata faɗi ba, to shikenan sai ya ci gaba da kame bakinsa sai ta faɗi da gaske kana ya sha ruwa, to sai rama wannan rana ba izin zama jan ba ka fara. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول يصوم قضاء رمضان متتابعا من أفطر من مرض أو في سفر. وحدثني عن مالك يا زنتدني عن مالك يا كبو daga إمام المذهبي عن نافع يا كبو daga نافع أن عبد الله بن عمر شاء سيدي عبد الله بن عمر كان يقول يا kasance yana cewa man aftara Wanda ya ci abinci, ma'ana ya ƙi yin azumi, min maradin, saboda rashin lafiya, au fi safarin, ko halin tafiya yasa ya ci abinci, to wannan ya sumu, zai yi azumi qada a Ramadana, na rankon Ramadana in shine mutatabi'an, a jerance ba yankewa. In azumi biyar ne ka soma, to in ka kama sai ka gama. In kai uku ka tsaya, to shikenan duk rago sun zube.
Na'am.
Eh, a da to ai ba a gama maganar ba. Eh, ba a gama maganar ba. To wannan wato mace yake, Allah mace yake. Abinda ake magana, idan mutum yana yin ya samu matsala ta rashin lafiya, sai ya sha azumi guda biyu ko uku ko huɗu, to saɓani ne tsakanin malamai ko kuma sun ƙara wa junansu sani.
Na'am. Na'am.
Wasu malamai kamar irin Sayyidi Abdullahi dan Umar yana ganin cewa abin a jerance za a yi shi.
Na'am.
In biyar ne ka sha biyar ba yankewa. To amma wasu kamar yadda zai zo nan gaba suna ganin a'a, ai ba biyar za a yi jerance ba, tunda ba wai wani abu ne wanda kai ake hora ka ba, a'a, ramuwar ake son kai.
Na'am.
To in kai uku sai ka huta, sai bayan an samu kamar mako ɗaya ko wata sai ka sake kawo raguwa.
Na'am. Na'am.
To duk ya halitta. Eh, yawwa, tartibin ba wajibi ba ne. Yawwa. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أن عبد الله بن عباس وأبا هريرة اختلفا في قضاء رمضان، فقال أحدهما يفرق بينه، وقال الآخر لا يفرق بينه، لا أدري أيهما قال يفرق بينه. وحدثني عن مالك يا زنتدن عن مالك يا كبورك إمام المذهبي عن ابن شهاب يا كبورك ابن شهاب أن عبد الله بن عباس يتي سيدي عبد الله بن عباس وأبا هريرة سيدي أبو هريرة اختلفا سن قال وجونون سني في قضاء رمضان، a cikin rankon Ramadana da ya kama mutum, rankon wani adadi a cikin watan Ramadana da ya kama mutum.
Na'am.
Faƙala ahaduhuma, ɗayan su sai ya ce yufarriqu bainahu, ai ya iya tsatsinkawa wajen ramuwar. Wa qala al-akhar, ɗayan ko ya ce la yufarriqu bainahu, ai baya halitta ya tsatsinka. La adri ayyuhuma qala yufarriqu, ya ce ban san ko waye ya ce zai tsintsinka ba, ban san kowa ya ce ba zai tsintsinka ba. To wannan sai dai Abu Huraira shine ya ce ba za a tsintsinka ba.
Na'am.
Sai dai Ibn Abbas ya ce za a tsintsinka.
Na'am.
Shi kuma abin da ke hujjarsa, saboda akwai wata ƙira'a ta Ubay ibn Ka'ab da yake cewa fa'idatun min ayyami ukhar mutatabi'atin. Yawa, to wannan ƙira'ar malamai suka ce an shafe ta lafzan wa hukuman, an nusukance ta lafzan wa hukuman. Yawa, saboda haka ramuwan ba cewa sai kayi jerance ba.
Na'am.
Eh. وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه كان يقول من استقاء وهو صائم فعليه القضاء، ومن زرعه القيء فليس عليه القضاء. وحدثني عن مالك يا هذا تدني عن مالك يا كبو daga إمام المذهبي، عن نافع يا كبو daga نافع، عن عبد الله بن عمر يا كبو daga سيدي عبد الله بن عمر أنه شي كان يقول يا kasance yana cewa man istaqa'a, wanda ya kirkiro amai, ma'ana ya jawo amai, faqa'a kuma yayi aman, inji mai risala, wa huwa sa'imun, yana azumi, fa alaihi alqada'u, to ya rama wannan azumin. Wa man zara'ahu alqayu, amma wanda amai ya linjaye shi ya fito masa bai haɗe komai ba, fa laysa alaihi alqada'u, babu ranko a tare da shi. Anan man istaqa'a faqa'a, haka Abu Muhammad ya ce.
Na'am.
Sauro ne ya fada maka, maimakon shi kenan kai shirinka, ko kuma kuda, shi kenan sai ka rinka kakari, kai ala dole kuda ya wuce maka sai ka fito da shi. To kuma daga nan sai amai ya zo. To da amai ya zo shi kenan azumi ya ɓaci. Ka haɗa wani abu ko baka haɗa wani abu ba, azumin ka ya ɓaci. Abinda ake so mai azumi Allah ya masa rangwame na shigar wasu abubuwa. Jiya nake tunatar da mu cewa azumi yana ɓaci ne da abin da ya shiga ba da abin da ya fita ba. Saboda haka dan an yi wa mutum ƙaho ba za a ce azuminsa ya ɓaci ba. Dan mutum ya yi bawali, dan mutum ya yi bayan gida, azuminsa ba zai ɓaci ba. In ka ji an ce azumi ya ɓaci dan fitar wani abu, sai dai idan maziyi ne ko kuma mani. Wa'annan su ne ababen da suke ɓata azumi in sun fito. Amma abin da zai shiga akwai rangwame a cikinsa. Kamar misali idan kai aikin siminti kuke yi, aikin siminti ɗin nan sai zamanto tilas ƙurarsa tana shigan mutum, to babu komai, an yi rangwame. Ko kuma a'a, kai kana da injin niƙa ne, kana niƙa garin nan yana ɗan shigarka, babu komai. Ko kuma kana cikin ayarin madugu kuna tafiya da jakuna, ƙura tana shiga, ko mai kiwo shi ma wanda kura take shigarsa, babu komai. Haka nan idan misalin mutum sauro kawai sai wuce, sai ka ji ya wuce maka a ciki, babu komai. Ko kuma a kuda shi kenan kawai sai ta sai wuce maka a ciki, shi ma ba komai. Ko kuma majina da ta taho, ainihin ka ji motsinta amma ba ta zo inda za ka iya fito da ita ba, ta koma, shi ma wannan ba komai. Amma misalin mutumin da majina ta taho inda zai iya fitar da ita, ya tara ta ya mayar da ita, wannan ya ɓata masa azumi. Haka nan mutumin da yake da matsala ta daidaita miyau, baya halitta ya tara miyau a bakinsa ya haɗe, shi ma wannan zai ɓata masa azumi. Amma wanda yake da iya wato na'urarsa ta sarrafa miyau tana normal, tana daidai, to wannan abin da yake zuwa ya dawo na miyan baki baya da wani abu. Wannan shi ne abin da malamai suka yi bayani dangane da abin da yake ɓata azumi. Saboda haka dan wannan abin ya zo maka na amai, to wannan misali dan kuda ya faɗa maka, wannan ba za ka yi ce sai kai kakari ba. Amma misali da wani abu kawai zuciyarka za ta tashi, kawai sai kai amai, aman nan da kai ka zubar da komai, kawai kurkura bakinka za ka yi, azumin ka yana da lafiya lau. Eh, na'am, ina jin ka. Na'am, na'am. Eh, kamar mil 70, kamar kilomita 77 ko?
Sai kasance kuma aka ce gane cewa idan azumin mutum zai biya na farilla,
Na'am. Na'am.
kuma na nafila ne, ya ajiye shi.
Na'am. Na'am.
Sai kasance wannan ba Allah shi kuma yana yin wannan azumin Litinin da Daga baya a cikin rayuwarsa sai ya tsinci kanshi a cikin yanayi na yana irin wannan tafiya wacce ta kai a iya ɗauke azumi.
Na'am. Na'am.
Kuma ranar Litinin da yake tafiyar ya kuma dawo ranar Alhamis. Yaya azumi kuma yana ganin zai iya yin wannan azumi?
A'a, ai shi wannan kamar yadda na faɗa ne, akwai al'akhdhu bil azimati, akwai al'akhdhu bir rukhsati. Yawa, al'akhdhu bil azima shine kai duk abin da kake yi a halin zaman gida, in kai tafiya ma za ka yi, sai kai, babu komai. Al'akhdhu bir rukhsati kuwa shine duk inda Allah ya sassauci sai ka ce to na gode Allah, sai ka aiki da rukhsar, shi ma ba komai. Amma dai shi maza Allah ya ce inna Allah yuhibbu an yu'ta rukhasahu, ko rukhasuhu ko.
Ai malaman nahu ne wala bakar. Allah yana so in yi rangwame a karɓa. Yawa, to shine duk wanda mutum yayi yayi. Eh.
Shaka maka lau, kamar tiyata da ake harbawa. Wani lokacin yana makaki ne mutum da jaza amai mutane suke.
Na'am.
Wannan makotan mu nan ana yin bal. In aka jeho mu da muke nan wa ruwan mu sai muka shaka. Ai ba
Wannan ya zama abin da mutum ba yadda zai yi ne, ba zai bata mutum azumi ba. Ba zai bata mutum azumi ba. وحدثني عن مالك أن يحيى بن سعيد أنه سمع سعيد بن المسيب يسأل عن قضاء رمضان فقال سعيد: أحب إلي ألا يفرق قضاء رمضان وأن يواتره. قال يحيى: سمعت مالكا يقول في من فرق قضاء رمضان فليس عليه إعادة، وذلك يجزع عنه، وأحب ذلك إلي أن يتابعه. قال مالك: من أكل أو شرب في رمضان ساهيا أو ناسيا أو ما كان من صيام واجب عليه أن عليه قضاء يوم مكانه. نعم. وحدثني عن مالك يا زنتد عن مالك يا كبر إمام المذهبي أن يحيى بن سعيد يا كبر يحيى بن سعيد أنه سمع سعيد بن المسيب يا سعيد بن المسيب يسأل أنا تنبيسا عن قضاء رمضان أبسا hukuncin rama azumin Ramadana da mutum ya sha. Qala Sa'id ibn Musayyib ya ce ahabbu ilayya, ni dai abin da na fi so Allah ya farraka qada'u Ramadana, in aka soma ramuwar a daure a kammala, in biyar ne a yi su cip cip, kana a kama wani abu daban. Wa an yuwatara, a yi shi a jerance. Yawwa. قال يحيى يقول سمعت مالك ناتي إمام المذهبي يقول إلى في من فرق قضاء رمضان، أتكون وند يربع رام أزمن دا أكي بن سنة رمضان فليس عليه إعادة. إن يربع بضاعة وند يا زبيبة a'a yana nan. Wa zalika yujzi'u anhu, wanda yayi ya isa ya cika raguwar. Wa ahabbu zalika, amma abin da ni na fi so an yutabi'ahu, ya ci gaba da azumin sa sai ya gama. Qala maliku Imam mazhab ya ce man akala aw shariba, mutumin da ya ci abinci aw shariba ko ya sha abin sha fi ramadana, a da ranar ramadana sahiyan, to amma mantawa yi, ana zaune kawai sai ka ɗauko goro ƙurus ƙurus, a'a wani lafiya menene ne ka manta cikin arzikin la shi ke sai mutum ya fito da shi. Au lafiyan ko mantawa, au ma kana min siyamin wajibin, ko kuma wanda ya zama yana rama azumi wato da ya wajaba a kansa, an alaihi qada'a yawmin makanahu, ya wajaba ya rama wata rana wacce ake bin sa, rashin lafiya yi kwana ɗaya ko kwana biyu. To da wannan wanda ake bi da wannan wanda ya manta ya sha da ranar Ramadana, to dukkan su ramuwa za su. Yawwa. Amma idan azumi ne na taɗawu'i, mutum ya sha wani abu da mantuwa ko kuma da kuskure, to malamai sun ce wannan kenan sai ya kame bakinsa. Sai ya kame bakinsa, Allah ne ya ciyar da shi kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Amma shi dai imami yana ganin in dai azumi ne aka ce an ci abinci ko an sha abin sha, to ya ɓaci. To shi haka ne sai a rama shi. Sai a rama shi.
Eh, amma wasu malamai su suna ganin ba za a rama ba, kawai sai dai a kame baki, abinda aka ci an ci lalai.
Na'am. Sai na Umar ma ai sun rama shi.
Na?
Nace na sai na Umar da aka yi a baya.
A'a, magana ba ɗaya bace da tijo. Magana ba ɗaya bace. Mutum ne yake azumi na taɗawu'i, na gama da wannan maganar sai na shigo da wata magana. Yawa mutum ne yake azumi na taɗawu'i, shi ke nan kawai sai ya ga ana cin abinci, kawai ya zauna aka ci da shi. Sai bayan ya sha ruwa ya wanke bakin ya wanke hannu, sai ce tak, yo ni ashe azumi nake. Aka ce to Allah ne ya ciyar da shi, sai ya kama baki. Eh, to shi ne shi imamul mazhab a wajensa kawai baka da azumi, ka kama baki ka je ka ci, kuma sai ka rama.
Ko farilla ce ko nafila?
Eh?
Ce ko farilla ko nafila?
Eh, a dama farilla ai kaunan wahidan ne. Eh, farilla kaunan wahidan ne, amma wajen ramuwa ce su wasu malamai suke ganin wannan da ka ci abinci kawai ka ci lalai, ba sai ka rama ba. To ai bai ɓaci ba a wajen su. Yawwa, ta ba ban sani malam baka yake sai ce ba. Yawwa, to yawwa. Na'am. To yawwa, abin da nake son faɗa Malam Bakar.
Na'am.
Yawwa, magana ta zo man.
Na'am.
Idan mutum ya karya azuminsa na taɗau'i da gangan,
Na'am.
a wajen wasu malamai dama shi ya sa kansa,
Na'am.
amma wajen imami sai ya rama.
Na'am.
Wannan magana ce nake ta ƙoƙarin ta zo man.
Na'am.
Eh, da gangan mutum ya karya, wasu malamai suka ce to ai dama shi ya sa kansa.
Na'am.
Imami ko ya ce a'a sai an rama, saboda ni ya ce Allah ya ce wala tubtilu a'malakum, kada ku soma aikin kirki ku lalata. Yawwa.
ما الفرق بين ساهيا
Na?
الفرق بين ساهيا وناسيا؟
To shi sahawu zai zama kamar kuskure ne, kamar yadda ya faru a wajen Saidi Umaru. Zai zama kamar kuskure ne, mutum ya ci abinci da kuskure, yana zaton ranar ta faɗi. Kaga wannan kamar ya yi kuskure. To amma kuma nasiyan gaba ɗaya manta da cewa azumin yake.
Kuma wancan da ya ga ana cin abinci bayan ya wanke hannuwansa
To kaga wannan nasiyan ne, kaga nasiyan ne. Eh.
Allah ya saka.
Amin amin. Na'am. To sai wanne?
حدثني عن مالك.
Na'am.
عن حميد بن قيس.
Yawa yawa. Wa haddathani an Malikin. Kaga da Allah akwai mai biro ne? Eh, ina tsoron.
Aikin ka ɗiba ka shanye. An gane littafin malam da nuna ka ɗiba ka shanye.
نعم. وحدثني عن مالك عن حميد بن قيس المكي أنه أخبره قال كنت مع مجاهد وهو يطوف في البيت، فجاءه إنسان فسأله عن صيام أيام الكفارة أمتتابعات أم يقطعها؟ قال حميد فقلت له نعم يقطعها إن شاء. قال مجاهد لا يقطعها، فإنها في قراءة أبي بن كعب 3 أيام متتابعات. قال مالك وأحب إلي أن يكون ما سمى الله في القرآن يسام متتابعا. وسئل مالك عن المرأة تصبح صائمة في رمضان فتدفع دفعة من دم عبيط في غير أوان حيضها, ثم تنتظر حتى تمسي أن ترى مثل ذلك فلا ترى شيئا, ثم تصبح يوما آخر فتدفع دفعة أخرى وهي دون الأولى, ثم ينقطع ذلك عنها قبل حيضتها بأيام. فسئل مالك كيف تصنع في صيامها وصلاتها? قال مالك ذلك الدم من الحيضة, فإذا رأته فلتفطر ولتقض ما أفطرت, فإذا ذهب عنها الدم فلتغتسل وتصوم. وسئل أمن أسلم في آخر يوم من رمضان هل عليه قضاء رمضان كله أو يجب عليه قضاء اليوم الذي أسلم فيه? فقال ليس عليه قضاء ما مضى, وإنما يستأنف الصيام فيما يستقبل, وأحب إلي أن يقضي اليوم الذي أسلم فيه. وحدثني عن مالك يا هذا الجد عن مالك يا كقولك إمام المذهبي عن حميد بن قيس يا كقولك حميد القيس المكي متوم مكة أنه شيء أخبره يا باشي لاباري قال يتي كنت مع مجاهد وترانا منا tare da malam mujahidu wa huwa yadufi yana dawafi a Makka bil bait a Makka faja'ahu insanu sai wani mutum ya zo masa fasa'alahu sai masa tambaya an siya mai ayyamil kafara akan azumi na kafara a mutatabi'atun a jerance ake yin su am yaqtauha wato ko kuma zai yi su zai iya yankewa. Qala Humayd yake fa qultu lahu na'am sai ce eh yaqtauha zai iya yanke ta in sha in ya ga dama. Qala Mujahid yake la yaqtauha baya halatta ya yanke ta fa innaha fi qira'ati Ubay ibn Ka'ab ya zo a cikin qira'a Ubay dan Ka'ab thalath ayyamin mutatabi'atin kwanaki uku zai yi mutatabi'atin jerance. Qala Malik imam al-mazhab ya ce wa ahabbu ilayya abinda na fito an yakuna ma samallahu abinda Allah ya bada bayani fil Qur'ani a cikin Alqur'ani yusamu a azumce shi mutatabi'an a jerance. Wasu ila Maliku an tambaye imam al-mazhab an al-mar'ata akan mace tuzun sa'imatan wacce za ta wayi gari tana yin azumi fi Ramadana a cikin watan Ramadana fata da fa'u daf'atan sai ta samu wani jini ya taho mata wato wani yunkuri min damin na zubowar jini a bitsin tsantsagwaro ko tataccen jini fi gairi awa da haizaha ba lokacin da take haila ba sun matantar sannan kuma ta dinga sauraro ko zai sake zo mata ko zai sake zo mata hatta tumsi har ta kai yammaci an tara misal zalika ko irin wannan jinin zai zo mata fala tara shi an sai zaman to ba wani abin da yake zo mata summa tusbihu yawman akhar sannan kuma kashe gari fatadfa'uhu daf'atan ukhra sai wannan jinin ya sake yunkurowa ya fito ya zubo mata wa hiya dunal ula amma wannan zubowar bata kai kamar ta farko ba summa yanqadu zalika sannan wato sai ya sake yankewa qabla haidata kafin haidarta bi ayyamin da kwanaki. Fa su ila Malikun sai aka tambaye Imamul Malik Imamu na Maliki kaifa tasna'u yaya za ta fi siya mai a cikin azumin ta wasu lafiya da sallarta. Qala Malik imamul mazhab yace zalika dam wannan jinin min al haidati yana daga cikin haida fa idza ra'atu idan ta ganki faltuf din to ta karya azumin ta wal taqdi ma aftarat ta rama abinda wato ta azumin nata ya kare wato shan da ta yi. Fa idza zahaba anha idan alhaddamu idan jinin ya ɗauke faltar ta silta wanka na haila wata su ci gaba da azumi. Wasu ila an tambayi imamu na Maliki amman aslama akan wanda ya musulunta fi akhir yawmin min Ramadana a ƙarshen yini na Ramadana hal alaihi qada'u Ramadana kullihi zai rama Ramadana ne gaba ɗayansa aw yajibu alaihi qada'u al-yawm alladhi aslama fihi ko kuma ran da kawai ya musulunta ne zai rama idan aka yi sallah. Fa qala sai imamu na Maliki yace laysa alaihi qada'u ma madha ragowan kwanaki 29 da aka yi ba su ya rama su ba wa inna ma yasta'alifu siyama zai fara azumi ne in ya rama wannan wani ya zo sai ya ci gaba da shi.
Fi ma yustaqbal, abin da nan gaba zai same shi na tsawon rayuwa. Wa ahabbu ilayya, abin da na fi so, an ya qadri yawm alladhi aslama fihi, wannan ranar da ya musulunta a cikin ta, to ya rama ta. Bismillahir
Maganar jini da aka yi.
Na'am.
Wanda jini ya ɗauke.
Na'am.
Kuma sun yi taurarin kuma sai zama da babu.
Na'am.
Kuma idan sun je kamar yin tahara sai su kamar wani alama kamar majina majina da kamar alama jini kuma amma ba jini ne yake zuwa ba.
Na'am.
Kuma
Eh, to wannan ai idan ya danganta yadda ya faru.
Na.
Idan misalin kaga yanzu wannan misalin da aka yi, jini ne ya zo mace lokaci ɗaya kuma ba lokacin hailata ba, to ta yi sauraro har yamma bai sake zo mata ba, sai kashe gari ya sake zuwa.
Na. Na. Na.
To shine imami ya ce wannan kawai ta ɗauka haila take.
Na.
To magana da nake ganin magana ce da ta shafi tsarki na mace.
Na.
Shi alamar tsarki a wajen mace ya kaskasu biyu ko uku.
Na.
Na farko akwai samun tabbacin jinin ya ɗauke gaba ɗaya, kwanaki kaza take ta yi kwanaki kaza.
To wannan tabbacin.
To na biyu akwai alamar ƙeƙasar kasanki.
Na.
Ma'ana ya zamanto babu wani alama, ta yi sauraro kwana ɗaya biyu babu wani abu dai, to kaga daga lokaci kaza ta samu tsarki kenan. Na uku a ce a sa wani abin da za a iya ganin akwai wani abu ko babu.
Na.
To saboda haka idan aka samu irin wannan, kaga yana nuna tsarkin da bai yiwu ba, ba a samu tsarkin ba.
Na. Na.
Eh, ba a samu tsarkin ba ne, tsarkin bai zo ba.
Na.
Akwai buƙata a sake sauraro har sai idan bawuli ya zama na al'ada, ba wani abu ya biyo baya ba.
Na. Na.
Eh, abin da za a yi.
Za a rama azumi.
Eh, a'a, to ai idan ana zama mace idan ta za a rama azumi.
Na.
Eh, za a rama azumi.
Na.
Na fahimta, za a rama azumi.
Na.
Eh, tunda zaman da ake na intizarin a ga cewa tsarki ya yi kuma wani abu yana zuwa, kaga wanda ana cikin haila ne.
Na.
Eh, to wannan shi ne.
Allah ya saka Allah ya ƙara lafiya.
Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير. صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحانه وتعالى.
Alhamdulillah.
Ya ما لا آمين.